Sai a ce wa ran nasa, ukhruj ila khairi yawmin marra alayka qat, ka fita zuwa ranar da taba ga alherin ta kaman wannan ranar ba. Rana mafi alkhairi, mafi komi, ita ce ranar da ran bawa mumini zai fita. Sai ce ukhruj ila ruh war raihan wa jannati na'im, ka fita zuwa ga ni'ima, jannati na'im, inda Allah madaukakin sarki zai karɓe ka. War rabbu alayka ghayra ghadban, kuma Ubangiji baya fushi yau a tare da kai. To shine sai su fayyadanu minhul malaku, wannan mala'ikan mai karɓar rai sai kusanci mutum, wai atihi bi ahsani ma khalaqa Allah, zai zo masa da kyakkyawar kama. Ba a kamarsa ta mala'ikan mutuwa zai zo masa ba, zai zo masa da kyakkyawar kama. Sannan zai zo masa da abin hawa, wa huwa al-mi'raj allazi urija bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abin hawa ne kaman jirgi wanda da shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau zuwa sama yayin mi'raji. Fa iza nazara ila al-mi'raj ta'ajjaba min husnihi. Kai kanka da za a cire ran na mumini, in ka kalli abun sai ka yi mamakin kyansa abun hawa. Yaftahu ainihi wala yadbaquhuma. Shi sa zaka ga wani lokacin mamaci ya buɗe idansa sama, to wannan abun hawan shi ke bi, saboda bai taba ga abu mai kyau irin wannan ba. To kallonsa zai bi wannan abun har zuwa sama. Da za ta ji da mu'min inda mautu yaftahu ainihi man fatahani wala yantabiqani, idanuwan ba za su rufe ba, sai dai idan an zo wanka a kama a shafe masa a rufe idan. To birihin tayyibin, zai kaɗo masa wata iska mai daɗi ta aljanna, ya shimmu zalikar rih, tun daga nan mutum inda ya rasu zai shanshani wannan iska mai ƙanshi. Wa yatba'uhu nafsuhu, to ran mutum za ta bi wannan iskar mai ƙanshin, tana tafiya tana tafiya. Wal malaku yakhruju ruhahu shay'an fa shay'an, mala'ika yana cirewa ran a hankali a hankali, kamar yadda ake zarewa gashi a cikin gaya, haka za a zaro shi a hankali, ba a so ka ji ciwo. La husu bihi hatta yakhruja, mutum ba zai san an zare ran ba har a fitar. Shi sa zaka ga wani mamacin ya rasu, sai ka ga babu samba sambe, babu wata wahala a tare da shi, ba komai. Sai ka ce, "Ah, kaman bacci yanzu fa muke tare da shi, kawai yanzu a ce mana ya rasu." To ran mumini ne, ba wahala, ba za ku je ba, ba wani yunkuri ko ihu ko karukar. In ka ji ana ihu to ta ɓaci. Eh, bai za ka raja idan aka fitar da ran, isjama alahul mala'ikatu yubashshirunahu, sai mala'iku su taru suna yi masa bushara, wa yafarahuna bihi, suna yi masa farin ciki, hatta sa'idu ila sama'id duniya, sai su hau sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sai sun ji har Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ita ce magariyar takewa, bishiya ce babba, kowane ɗan adam ransa yana rataye a jikin wannan bishiya. Idan ganyenka ya faɗo to rayuwa ta ƙare, in ganyenka ya yalo to an haɗa da rai lafiya, lokaci ya kusa. Dama ganyen zai yalo in an kusa mutuwa, in ajali ya kusa. Ran da ganyen ya tsinke ya faɗo to kuma shikenan kwana ya ƙare. To za su je har Sidratul Muntaha, inda ha jannatul ma'awa, to a nan ne aljanna makoma, a nan za a ajiye ran. Allah ya sa muna ciki. To amma wa idza kana ghayr zalika, in kuma saɓanu fa yadda nan malaku, to shine mala'ikan mutuwa sai ya kusance shi da wani mashi, sai su kashi da mashi, sai ya cire ran ta jikin mashin wannan naza'an, inda za sa mashi ne bansu ne suka tsare su ba su ji ba, amma duk dabobi da ƙwari da tsuntsaye duka suna ji. An yasma'u hadha saut walau sami'u sautahu, kuma inda Allah ya sa sun ji sautin, sautinsa ba shi kadai, lamatu an akhirihim, to duk jama'a da kowa ya mutu. Ƙaran ɗan wuta in ka ji sautinsa kowa sai ya mutu. Saboda ka gara makar aji. Idan aka in ya ciro ran, darabuhu bil maqami'i, to wannan ran za a bi ta da duka da guduma ta bakin ƙarfe na wutar jahannama. Haka za a buran ana dukansa. Wai da kala fil ardi sabi'a, in suka dake shi, kai kaga naka sama aka yi da shi, to shi kuma ƙasa za a yi, ƙasa ta bakwai.
Ana dukansa yana ƙara yin ƙasa, ana dukansa yana ƙara, saboda ita wuta tana can ƙarƙashin ƙasa yi. Ila sijjin aksal awwal, kaga can ƙarƙashin wutar jahannama. Kaga saɓanin wancan na farko. An ce akwai wani bawan Allah, Abdullahi bin Umar, wata rana ya tashi yin tafiya da dare, ko daga Madina ne zai tafi, zai tafiya, ko kuma daga wani gari ya dawo dai, amma dai duk da aka yi ya biyo ta Badar, inda aka yaƙin Badar ɗin nan. An ɗaure shi da sasara, yana ta ya Abdullahi asqini ma'an, Abdullahi ka sha, ba ni ruwa na sha, ba ni ruwa na sha Abdullahi, ya Abdullahi asqini ma'an qatalani al-aqash, kishin ruwa ta kashe ni. To wanda yake jansa da sasarin kuma sai ya ce da shi, ya Abdullahi la tasqi, ya Abdullahi kar ka bashi ruwa, rabu da shi. Qala falam a'rif. Abdullahi Ibn Umar sai ki ta to ni ban gane ba, hal ar-rajulu ya arifuni, shi mai kiran nawa ya gane ni ne? Fada ani bi ismi, ya kira ni da sunana Abdullahi, am ala adatil arabi, ko kuwa a yayi amfani da al'adar Larabawa, in ba su san mutum mai su ce mata, sai su ce masa Abdullahi. Yace ko kuwa yayi amfani ne da al'ada nan ta Larabawa, ya ce ni muna Abdullahi, zallami arfu shakka, in ba su san mutum ba su ce masa Abdullahi. A akwai irin mutanen wayannan, wani baba mai bai san ka ba kawai, kowa in ko ya ce baba, kowa ya ce masa baba, wani kowa ya ce masa Alhaji, to bai san sunan mutum ba kenan. To su in ba su san sunan mutum ba sai su ce masa Abdullahi. To ya ga wuciya kawai sai ya ga wannan mutum yana ce masa Abdullahi ba ni ruwa na sha, ba ni ruwa na sha. Shi ko mai jan nasa da sasari na ta kar ka bashi, kar ka bashi. To shine da ya zo sai ke ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce ya Rasulullahi na ga wani abu na mamaki. Yace abinda na gani kaji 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 kaji, sai ba shi labari. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan sai ya hani, ya ce to kada ɗayan ku ya ƙara yin tafiya shi kaɗai da dare, fil cikin dare, li Allah yara shay'an min haza, dan kare sake ganin irin wannan abu. Sai manzo Allah ya ce to zaka allazi ra'aitahu, wannan wanda ka gani din, wannan ana jansa a sasari da wuta a jikinsa yana cewa ka shayar da shi, huwa Abu Jahal bin Hisham. Abu Jahal ne, tunda ta bakin rijiyar ya zo, ya ce Abu Jahal ka gani. Saboda haka kaɗayin ku ya ƙara yin tafiya shi kaɗai da dare. To kaga wannan fa ba a yi tashin kiyama ba, azaba ce ake musu ta kabari tun daga wancan lokacin kuma har zuwa yanzu. Saboda haka ita rai ta gari idan an cire ta to shikenan za ta tafi sama ne. Karatunmu na baya aka ce za a sa su a maroro na tsuntsaye, ko irin makokotan nan ta tsuntsaye, tsuntsayen kuma na aljanna za su ɗauke su su shiga aljanna da su. Lokacin shiga aljannar bai yi ba, amma saboda kai ɗan gata ne sai a sa ka a makokotar tsuntsaye, su kuma aljanna suke kiwo, dan ka ji ni'imata. Sai a shiga ita kewayawa da kai a aljanna, ita kewaya da kai, su ita kewaya da kai da marece, sai su dawo da kai kabarin ka, sai ka zauna. In an jima har yanzu da la'asar sai su ɗauke ka, sai su koma kamar dai da suke kiwo, kuma a je a yi ta yawo da kai aljanna, a yi ta yawo da kai aljanna, sai su dawo da kai kabarin ka, sai su ajiye ka. To haka fa za a yi ta ma ila yawmin tana da har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka shi sa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ba wanda yafi kyakkyawar magana kamar wanda ya kira zuwa ga abu tafarkin Allah. To anan malamai suka kasa abubuwan kamar kashi uku. Mai kira zuwa ga Allah na farko, malami mai karantarwa, wanda za a sa littattafai a gabansa a karanta, mai kira ne zuwa ga Allah. Na biyu, mai wa'azi kawai haka, sai zo ya yi wa'azi, ko kamar wannan karatun da muke a karanta Alkur'ani a fassara shi, ka wannan kira ne zuwa ga Allah. Na uku, mai jihadi fi sabilillah, wanda zai tafi filin daga da takwabi ko da bindiga, ana karawa tsakanin kafirai da musulmi, wannan mai kira ne zuwa ga Allah. Sai kuma na huɗu shine mai kiran sallah, mai kiran sallah ladan, wanda zai kira mutane ku zo, ku zo zuwa lada babban rabo, Ku zo zuwa aiki babban rabo, ku taho zuwa sallah, ku taho zuwa sallah. Allah shine mafi girma. Abin da yake faɗa kenan kiran sallah. To wayannan su ne wato faɗi wanda yafi kowanne a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. La ahad ahsana qawlan, ba wanda yafi su kyakkyawan magana. Wa amila salihan, kuma ya aiki nagari. Wa qala innani minal muslimin, ya ce kuma ni ina daga cikin masu mai wuya. To shi yasa nan da'awar ta zama kamar da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, kamar yadda na faɗa, akwai masu kira zuwa ga Allah, su ne na farko annabawa, na biyu waliyan Allah, na uku malamai. Da mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila. To masu kira zuwa ga Allah a wannan al'ummar shine kamar yadda na faɗa, akwai masu jihadi, akwai masu kiran sallah. To su ko masu kiran sallah nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man azana lillahi sab'ata awami, duk wanda yi kiran sallah shekara 7 yana kiran sallah, lam ta'kul al-ardu jasaduhu, ƙasa ba ta ci jikinsa ba. Kuma ko yau ka je ka duba ladanin garinku ko ladanin anguwarku, ka je ka buɗe kabarinsa ka gani, in ya shekara da binne, ka buɗe kabarinsa ka gani ya riɓe ko ƙasa ta cinye shi, ƙalau za ka same shi. In dai mai kiran sallah ne, ƙalau za ka same shi. Ba kamar yadda ake cewa ba wai mai kiran sallah ya abu nan baya arziki. Wannan ba gaskiya ba ne. Har aka tsorata wasu irin su ma Musa, aka tsorata su ba sa yi, ko ba su yi kiran sallah ba kada mutum ya talauce. To ba wanda ya kai shi arziki mai kiran sallah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranar tashin alkiyama mai kiran sallah ya fi kowa dogon wuya, saboda duk lokacin da ya kiran sallah Allah ya ɗinka masa riga ta aljanna an sa masa a wuya, saboda kai an ƙara matsayin wuya ba zai iya ɗauke rigunan ba. Kowane kiran sallah ɗaya riga ce sabuwa za a danna mar a wuyansa ta aljanna kuma. To shi sa fal mu'azziruna atwalun nas a anaqan yawmal qiyamati, masu kiran sallah sun fi kowa dogon wuya ranar tashin alkiyama. To wannan fa haula min ad-du'ati ila Allah, in ka hada su gaba ɗaya wannan duk masu kira ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qismun yad'una ila Allah bi ta'limil ulum, akwai kuma masu kira zuwa ga Allah wanda za a sa littafi ana koyarwa, wani ya sa Ashmawi, a sa risala, a sa Izziya, a sa askari, a sa muktasar, ɓangaren luga, ɓangaren hadisi da sauransu, malamin yana koya musu. To shi ma kaga hanyar koyarwarsa kenan. Akwai ko masu ɗaukan ƙur'ani, malami ne na ƙur'ani, ya zauna yana koya wa yara ƙur'ani, yaro har ya sauke, ya juyo, har ya shigo ya ga satu, har ya zo ya rubuta ƙur'ani dandan ƙur'ani ya zauna a kansa. To kaga wannan mai kira ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To hazil ulum shari'a ta'limuha da'awta ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qismun, akwai kuma ɓangaren da yad'una ila Allah Tabaraka wa ta'ala bi tarbiyatin. Shehu malami ne shi kuma aikinsa tarbiya, tarbiya yake yi wa nafsu, ran taka dole sai an mata tarbiya. To shi wannan zai dora ka ne akan hanya, ga abin da za ka yi ka sadu da Allah, ga abin da za ka yi ka sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan tarbiya yake, ma shehu ne, malami ne na tarbiya. Wa tahbibun nas ila Allah, yuhibbuna Allah wa yuhibbuhu. Shi zai nuna maka yadda za ka so Allah, Allah ya soka, ka so annabi, annabi ya soka, ya nuna maka tarbiya. Wallahu idza ahabba abdan, shi ko Allah in ya so bawa, kana lahu sam'an wa lisanan wa basara. In Allah ya so bawa, Allah ya ce fa iza ahabbtu kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yabsaru bihi, wa yadahu allati yabtashu biha wa rajuluhu allati yamshi biha. Allah ya ce in na so bawa zan zama jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake kamawa da ita, kafarsa da yake tafiya da ita. Saboda haka komai kawai a cikin Allah kake yi, duk aikin da kai Allah ne yi. Isa sai ka ga wasu bayan Allah, wato wasu abubuwan da suke yi wato suna tafiya ne akan gwadabe, wato na Allah ne tabaraka wa ta'ala yake yin aiki. Na taɓa faɗa mana a nan cewa bayan Allah na gari gari irin na da, wato idan suna yin ayyuka na alkhairi, wato sai Allah ya shiga cikin al'amarin. Misali, an taɓa yin wato wani fari a da can zamanin abin sarkin Kano Suleiman, aka yi wani fari, gashi an yi shuka, ana noma, ana furi, amma kuma sai ruwan sama ya ɗauke. To sarakuna irin na da malamai ne, wasu ma waliyai ne. Sarkin sai ya tayi, sai ya tafi gun wani sharifi, sai je ce masa, to ya sidi, ga halin da muke ciki, a roƙa mana Allah na wannan abun nan, damuna ga yadda ta zama kaza kaza. Ya ce to, amma yanzu ka fita ta nan ta ƙofa, ba ƙofar Gadon Kai ba, ƙofar Da Agundi. Ya ce ka fita ta nan ta ƙofar Da Agundi, kana haurawa kafin Gandun Albasa, dawa duk nan gonaki ne da mu ma mun da wannan abu nan, duk gonaki ne. Ya ce akwai wani bawan Allah yana nan a gona yana noma, a same shi ya yi addu'a za a samu ruwa. Ya ce to, sarki ya hau doki, daga nan sai suka wuce da fadawansa. Kauta sarkin ƙofa ya buɗe ƙofa, aka fita, suka je suka samu kwamitin yana noma, kankare ma yake haka karas karas saboda ba ruwa. Sarki ya sauka, ya daga sama haka kawai ya ga mutum akan doki, sai ya aje fatanya sai ya zo. Sarki ya sauko, shi yana durƙusa ya gaishe shi, ma yana durƙusa ya gaishe shi. Ya sarki ce masa, ya ce to zuwa muka yi wurin ga Allah ya roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ruwa. Sai ya ce ah to, ya ce to shikenan, wanda ya turo kun aida yayi addu'a da yanzu ma an samu ruwan, amma tun da ya turo ku nan to mi ba komi, Allah ba mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa. Bai sauke hannunsa ba, kawai gari yayi baki kirin. Sarki jagab ya dawo gida da ruwa, jagab a jike ya dawo. To irin waɗannan mutanen su ne waɗanda manzan Allah yake cewa inda za su yi rantsuwa akan wani abin da ba haka yake ba, to sai Allah ya mai da wannan abin haka yake. Eh, wayin aka sama la abarrahu, inda zai yi rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. To irin su ne bayan Allah na gari kenan. To su ne wanda Allah yakan yake kasancewa sam'uhu allazi yasma'u bihi, basaruhu allazi yabsiru biha, yadahu allati yabtashu biha. Ba ruwansu da duniya, ba ruwansu da ita. Wani bawan Allah a nan garin aka yi shi ma nan wajen dubanta da dadewa, malam yana ba mu labari, ina cewa sai wani bawan Allah yana so zai tafi, zai fita neman kuɗi. Ka san da haka ake yi, idan aka gama aikin hatsi, kaka ta yi, an gama sauran ayyuka, to kuma sai a fita neman ɗan wani abu, sai a fita neman kuɗi. Shikenan sai zo ya samu malamin. To dama bisa al'ada mu da haka ake, ba wanda yake fita kawai da ka, sai ka je ka samu malamin anguwar ku, ka ga ka ce ka tafi malam, to muna so za mu fita wuri kaza za mu, sai maka addu'a, in an je kwa za a dace. To ne wannan mutumin sai ya zo ya samu malamin unguwar tasu, sai alga ta malam, to ina yi niyya zan fita. Yace ka ayyana inda za ka ne? Yace a'a, mu dai za mu fita dai nema. Yace to ka je gobe ka dawo, in ka shirya, ka shirya, ka kimtsa, ka fito da kayanka. Ka bai san ba inda zai je ba, amma malamin ya ce masa ya shirya ya fito. Ya je ya shirya, ya kimtsa, ya sallama, ya fito. Sai ya ce masa to in ka tashi yi yamma. Ya riga ya masa aikin daddare. Ya ce in ka tashi yi yamma. Sai ya ce to. Suka zauna suka yi addu'a, ya shafa, ya ce Allah ya ba da sa'a. Shikenan sai ya fita. Da ya tashi nan ya shiga mota sai Kano, daga Kano ya sake yin yamma sai Zaria, sai Jos. Ya je Jos, an ba da wani aiki na barikin sojoji ta Jos, ana yin gini. Sai tarar leburori ana yanka musu mita mita, tono ake yi. Shi ma sai ya karɓa, ya je nemo, ya sayo diga, ya zo ya fara aiki, ya tona, ya tona iyayen da zai iya, ya bari washe gari ya dawo. Yana cikin tono ya je jikin wani dutse, ya samu wani kurman dutse, ya dinga tonawa, ya dinga yi yana tonansa. Da ya samu ya fasa shi caras, sai farin kuɗi. Farin kuɗi da ai ka san tsaba ce da, daga taro sai sisin kwabo sai menene, da su ne kawai, sai farin kuɗi.
Ya waiwaya ya ga ba wanda yake ganin sa, ba wani ma a kusa da shi. I kwaɓe wandansa, i kulle wannan hannun, i sake kullewa wannan hannun, sai ya dinga ɗurawa, ya dinga ɗurawa, ya dinga ɗurawa, ya dinga ɗurawa. Babu mazubi, kuma a tsorace yayi abin. Shikenan shi dai ga bukatarsa ta biya, kawai ɗaure da ya bi cikin jeji haka. Shikenan sai bace, ya bar diga a nan da abin ya bar musu aikin su kawai ya tafi. Ya zo ya shigo mota sai ya taho. Da ya zo ya je gida ya ajiye, ya yi wanka ya huta, sai ya zo ya samu malam. Ya ce aga, ya ce har ka dawo? Ya ce ai na dawo. Ai gashi gashi malam, kaji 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 kaji. Malam ya ce masa kash, ka yi garaje. Ya ce ina ma ka zauna? Ya ce wannan abun ba zai kare ba, taska ce ta Allah, Allah ya buɗe ma. Ya ce amma iya rabanka kenan. Eh, ya ce iya rabanka kenan. Ya ce wannan ai addu'ar da muka yi, Allah ne ya buɗe maka taskarsa. Ya ce in za ka kwan 1000 kana ɗiba ba zai ƙare ba. Ya ce to amma wannan da ka ɗebo shi ne rabanka, ka gode wa Allah. To haka, to ka ji bayan Allah, su in suka yi maka addu'a don Allah da ka samu, Allah baya dawo da addu'a su baya kawai. To amma fa ba haka suke ba. Yawa, akwai tsarki, akwai gudun duniya. Duk wannan mutalabbusat din wannan namu ba ruwansu da su. Eh, ba ruwansu da harkar duniya ko wani abu nan. Kullum mutum yana tsoransa, yana ɗaki, daga gida sai masallaci sai tsoransa kawai. Yana karatunsa, ya yi wuridinsa, mai ɗaukan karatu ya zo ya fita, shi kenan aikin kenan. Kan su Allah suka sa a gaba. To waɗannan irinsu su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inda za su yi rantsuwa Allah sai ya kuɓutar da rantsuwa. Fa haza ahsanun nasu qawlan, wannan su ne suka fi mutane kyakkyawan faɗi. Sai Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Na'am.
ادفع بالتي هي أحسن.
Na'am.
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Na'am.
وما يلقاها إلا الذين صبروا.
Na'am.
وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
To wannan shine dama kiran da muke ta yi, da ne mu tsarkake zuciyarmu mu koma ga Allah. Wallahi in kai wannan to duk abin da ka roƙa sai Allah ya ma. Amma wannan halin da muke ciki kullum muna yin ta addu'a, kuma halin yau ya fi na jiya. Halin da ake shiga yau har gara jiya da yau, kullum kuma haka ne abun nan ɗin. To ta mu tuhumi kanmu, me yasa abubuwan da ake yi ne Allah ake faɗa a baki, ba yi ake ba, ba yi ake ba. Tunda zaka ga yaro ɗan ƙanƙani, yaro na shekara 3 shi ma ya iya ha'inci, ɗan ƙanƙani ya iya ƙarya, aga ko yayi. To saboda haka shine wannan sai ya sake tuna mun wata rana mala yana gaya mana, yana cewa akwai wani abu nan, Baba Sharu na Katsina, a lokacin ma yana matashi, akwai wani soja da aka yi a nan garin, yana gwamna a Sokoto. Aka rubuta masa takarda cewa an masa transfer daga Sokoto zai koma wani wuri, shi ko baya so. Sai aka ce masa in ka samu Sharu in ya maka addu'a to shikenan. Sai aka je ya neme shi, sai ya gaya masa, ya ce kaji kaji kaji, ya ce ina takardar, ya ce gata. Sai ya ce ya gata. Sai ya shiru, ya ce to ni abu bai tabbata ba na ya gata. Shi kuma ya ce shi ba zai yi ba ya yaga. Ya ce saboda na san in nai maka addu'a kawai ta karɓu, saboda ka ni ba zan maka ba sai ka yaga. A tsorace dai kama takarda ya yaga ta. Sai ya ce to ka je ka zauna inda kake, ba za ka tashi ba. Kuma tun daga ran nan bai tafi inda aka tura shin ba, kuma ba wanda ya sake masa zancen me yasa baka tafi ba, kuma ba aiko wata takardar ba. Yadda ya masa addu'a. To idan muka koma ga Allah, duk waɗannan abubuwan sai ga kai ma ka same su. To amma rashin tsarkin zuciya da rashin komawa ga Allah, duk shine wannan, shine matsalar. Ga yawancin abun nan haram da wasu menene abubuwa, babu tsarki. To duk waɗannan su ne abubuwan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la tastawil hasanatu wala sayyi'a. Yanzu kyakkyawa da mummuna za su yi daidai? Ai ba za su yi daidai ba. La yastawiyan, ba za su yi daidai ba fi juz'iyatihima, La'anna ba'dahuma fawqa ba'd, ɗaya a sama da ɗaya yake, mai kyau yana sama da mummuna. Idfa'a billati hiya ahsan, ka ije mummunan wannan, ka ije shi da kyakkyawa. Ɗabi'a mai kyau in ka kawo ta, sai ta wanke maka mummunar ɗabi'a da kai. As-sayyi'atu shine abil khaslati allati hiya ahsan. Iz takhalluqu bi makarimil akhlaq, wato ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u, to wannan za su shafe maka munanan ayyuka. Misali, za ka shafe mummunan aikin fushi da haƙuri. In kai haƙuri, saboda wani lokacin idan mutum ya yi fushi, shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in mutum ya yi fushi, in yana tsaye ya tsuguna, in a tsugunne yake zauna, in a zaune yake ce ya kwanta. Shi fushi haka yake. Ice idan mutum ya tafarfasa yana fushi, ice to a bashi ruwa ya sha. In ya sha ruwa sai ya kwanta, saboda shi fushi daga wuta yake, wuta kuma ruwa ne yake kashe ta. Shi sa manzo Allah ya faɗa haka, yace idan mutum yayi fushi, kuka ga yana tattafarfasa, yana kasan wani in yayi fushi magana ma baya iya yi. Akwai wanda in yayi fushi, in kaga ya abu nan, sai ya fashe da kuka saboda tsabar ɗacin zuciya, yana tattafarfasa. To shine idan mutum ya kai wannan mawar, manzo Allah ya ce to a bashi ruwa ya sha. In zai iya ambatan Allah, ya kama zikirin Allah, kuma ya ce a'udhu billahi. Yana cewa a'udhu billahi, zai ji abin ya sake shi. Dama shaidan ne a kusa da yake ta rura shi, yake ta rura shi, ina zuga shi. Amma da ya ce a'udhu billahi, sai ya sake, sai ya ji yim, sai ya ji abin ya koma. Saboda idan mutum ya yi fushi, komi zai iya aikatawa. Wallahi komi a hannunsa zai iya kaiwa. In wuka ce, in adda ce, in bindiga ce, ko miye zai iya harbawa in mutum ya yi fushi. To amma da ya ce a'udhu billahi, to ya kori shaidan. Wal jahlu bil hilmi, zaka kori jahilci da sanyin hali, ka samu sanyin hali da haƙuri. Wal isa'atu bil afu, mummunan aiki kuma da yafiya. Saboda haka wannan duk yana daga cikin makarimul akhlaq, anta afuwa amman zalamaka, ka yafe wanda ya zalunce ka. Wa tasila man qata'aka, ka sada zumuncin wanda ya yanke ma. Kaga wannan shine abin da ba mai yi. Ayo, wannan ina ruwana da ni ma shekara guda ma ni abu nan a kikira ni a waya ma bai kira ni ba. Ina ruwa? To kai kira shi, in ma ba za ka iya zuwa ba, kira shi ka sada zumuncin, kai ka fi shi. Wa tu'di man haramaka, wanda ka san yana da wadata, ya kamata a ce shine ya baka, sai ya hana ka, to kai ba shi, ba shi kai. Ko ma kyautar irin ta abu na ɗin wannan ce ta neman wani abu, ka ɗan ba da ɗan zakara, sai kuma kana so watakila in sallah ta yi ɗan baka yar babban riga, ko ya ɗan baka ɗan wani abu. To irin wannan kyautar ma dai ba ai babu laifi, ta sada zumunci. Ka gani, wani babban mutum ya ce wata shekara akwai ‘yar uwarsa a ƙauye da za ta taho gaishe shi, sai ta zo da kanya da aduwa da tsamiya da magariya da kuka da ɗaurin tsintsiya, ya ta kawo masa. Babba ne kenan. Ana kawowa aka gaisa, lafiya lafiya, sai ta ɗauko wannan, sai ta miƙo masa, ya ce a to madalla. Sai kira a gida ya ka zo, sai ba matarsa, ya ce a wanko masa kanyar a kawo zai sha. Sai ta ce kanya fa? Ya ce eh, kanyar za a wanko maka? Eh. Ah, yar uwata ce ta kamun, ko kun kawo mun ne? Ku he dai ku zo ku Garba. Aka wanko ya sha, suka yi hirarsu. Wannan ya shigo ya fita, wannan ya shigo ya fita, ya ce wance ce ta kamun abu kaza. Ce ku he dai ku zo ku karɓa. Ma daga ƙauye take, amma ga abin da ta kamu. Saboda ka yi alheri daɗi ne da shi. Shi ne nan wani ina ba tarihi yana cewa wannan mataimakin shugaban ƙasar nan na da, Atiku Abubakar, wani abokin yarsa tare suka yi karatu, suna yin waya, sai ta ce kai mata ziyara. Shi ne ya je gidan nasu. To da zai tafi daga nan sai sai hula, hula ba sai sai guda biyu ta 15,000, sai tafi da ita. Ya tafi da ita, tana wurinsa har suna ce me za ka yi da wannan? Ya ce ni za ku ga abin da zan yi. Shi da da suka je Sai da suka yi wajen kwana 3 ba su gan shi ba. Ta ce su yi haƙuri, aka kai su masauki. Sai ce ina bakin naki? Sai ta je ta taho da su. Sai dama wannan ne wanda muke waya da shi, muke kaza kaza kaza, suka gaisa. Ya kuma kowa ya bayani. Sai ce to ranka ya sai haƙuri, ka san bako dan abin da Allah ya samu abun nan ba wai dan abun nan ba, ga wannan a ba wasu. Shi ya san bai isa ya sa tasa ba. Ya ce amma ga wannan a ba wasu. Huluna ne guda uku, sai ɗauko sai meka masa. Ya karɓa, sai sa aka taro ‘ya'yansa gaba ɗaya, maza da mata, sai suka zo suka zauna. Sai ya ce to wani abu zan gwada muku, kun ga wannan daga shekara 30 zuwa yanzu? Suka ce, ya ce ya fi ku. Me ya faru daddy, me ya faru? Ya ce yau na taɓa ganinsa, kuma yau shi ne ya kamun kyautar hula gashi, abinda duk wanda yake gidan nan bai taɓa min ba, da ku da yara na ga sanan duk wanda suke min hidima ba wanda ya taɓa mun. Akwai wanda ya taɓa ɗaukowa cokali ya ce wannan gashi, ko in an yi suna ko aure ko ku a cikin ku? Amma yau ya taɓa zuwa, yau na taɓa ganin sa gashi ya kawo min hula. Kada na gode kaji. Aka ce ya tashi masa kyauta, aka ba shi mota, aka ba shi naira miliyan 15. ‘Yan rakiyar su ma aka ɗan ba su wani abu. Ka san wannan abin da aka yi, ai ba jin daɗin wannan kyautar ka ga bata isa komai ba, amma watakila da abin da zai ba su gaba ɗaya bai fi miliyan 2 ba ko 3, amma jin daɗin wannan ka aka masa kyautar mota, aka ba su kyautar miliyan 15, abokan da suka raka su ma aka musu kyauta. To alheri daɗi ne da shi, kuma yana ƙara wato danƙon zumunci, silatin rahimu tana ƙaruwa. To mu muke barin abin, wai sai ka ce wai kai in ba a yi ma ba kai ma ba za ka yi ba. Kar mu buƙatar mata. Yawa mace in ta kai to ita so take sai an mata, kuma in za ki mata ki kawo abin da ya fi nata. Yawa ta kawo miki naira 5, ki kawo 10. Kuma tana lissafi wannan tana na aje, duk lokacin da za ta yi biki baki kawo ba to sai ta faɗa. To saboda haka wannan dole ne wato iman haramaka wa haza sa'abun ala nafs. To wannan shine abin da rai ta rasa. Sai Allah ya ce fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun, duk mutumin da yake tsakaninka da shi akwai gaba, akwai kiyayya, to wannan sadakar da wannan kyautar sai zama ka annahu waliyun hamim, sai zama kamar wani majibincinka, wani masoyi. Kyauta tana sa soyayya. An ce wai wani mutum irin abunan da makocinsa mai wadata ne, baya mar komai, sai aka masa aihuwa. Shi wannan mutumin shi kuma sai ya ɗau hali, ba ruwansa da shi, ya zo ya wuce ta gabansa ya ƙi gaishe shi, baya kula shi. To shi babban sai ya fi jin haushi, sanda shi ne ba a gayyarwa ba a gaishe shi. Sai wani ya same sai ya ce to wannan abin fa laifinka ne mai gida. Ya ce to ya aka yi? Ya ce yanzu wani har ya isa gaba, kai fa wadata ce da kai, shi kuma talaka ne, laifinka ne, kai ne baka masa. Sai ya ce to yanzu me za a yi? Ya ce akwai lokaci yana zuwa, matarsa tana da ciki. Sai da ta aihu sai ya ce to yanzu lokaci ya yi, matarsa ta aihu kuma ba shi da komai, ya fita fafutuka. Sai ce to aje, aka je aka sayo rago, aka sayo kayan abinci, buhun gero, buhun shinkafa, buhun dawa, buhun masara, fulawa, jarkar mai, kayan magi, taliya, kayan masarufi, atamfa, aka haɗa gaba ɗaya da kuɗi, mota guda. Sai aka kawo gidan, aka zo aka jibge a baranda. Shi kuwa ya tafi yana ta fafutuka. Sai da ya dawo gida sai zo ya ga abu kaman kanti. Ce ah, wannan fa ya kace ya injiwa ne, injiwa, injiwa ne. Sai ya shiru, sai ya rasa kuma ta inda zai fito, ya zai je dose shi. Shi ne wanda yake wuce ta gabansa da takalmi fal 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 dan ya ji haushi. To ga abin da ya masa kuma yanzu. Da ya rasa yadda zai yi, sai ya fito ya tsaya yake ta tunani, yake ta tunani. Shi ko yaje yana zaune a ƙofar gida, sai ya fito yaje ya same ya kwabe takalmi tun daga can. Yazo yana dunduke, yana dindike, yana dindike, ya zo har gabansa.
Ranka dai ya ce, a kai ɗin banza, ka isa? Ya ce ba ni ka gayar ba. To kaga ka an da kaga da abokin gaba ne. Wannan yana ya ce fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Ya zama kuma da abokin gaba ne, yanzu kuma ya zama masoyi na kusa, irin na kankan ɗin nan. Tun daga nan gaba ta wuce, sai zama yaransa ya isa ma. To saboda haka shine iza kana al-insanu yasi'u ilayka wa tahsinu ilayhi, in dai mutum yana maka mummunan abu, kai kuma kana kyautata masa, wa ya kada uka wata silahu, yanke maka zumunci, kai kuma kana sada masa, wa yazlimuka wata afuwa anhu, ya zalunce ka, ka yafe masa, yanqalibu sadiqan, wani lokacin zai zama aboki. To kamar yadda aka yi wannan mutumin. Wanda haka ba da ma kana aduwan, bayan da ya zama abokin gaba. Wa ma yulqaha, amma ba kowa ake ba wannan ɗabi'ar ba, illal ladina sabaru, sai masu haƙuri. Sai kai haƙuri, kai mai wadata, in kana da wadata zaka ga abubuwa da yawa. Masu son ka dan abin duniyar ka ne, masu yi maka adawa dan wannan abin ne da kake da shi ne har yanzu. To saboda haka sai kai haƙuri, labudda min sabar. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba kowa yake samun wannan ba sai mai rabo. Zu hazzin azim, sai mai rabo. An ce wata rana Sayyidina Umar yayi fushi gadaban shadidan, sai wasu sahabbai suka ce masa: khuzul afwa wamru bil ma'ruf wa arid anil jahilin. Haba ya amiral mu'minin, ka yafe, kai umarni da kyakkyawan aiki, wawaye ka kauda musu kai, wanda suka tsokane ka, ka kauda kai a gare su. To shine dama yi Sayyidina Umar in ya karanta aya sai ya tsaya yayi aiki da ita, shine waqafa. Waqafa mutumin da in ya karanta ayar Qur'ani sai ya tsaya yayi aiki da ita. To da sahabbai haka suke, ba sa wuce aya sai sun yi aiki da ita. Ba karatu ne irin namu ai na sauke. To ka sauke, ka yi aiki da shi, shine matsalar. To shi Sayyidina Umar sai ya tsaya yayi aiki da wannan abu. Fa kazama gaizahu wa afa amman zalama. To daga nan da aka karanta masa wannan aya shine sai haɗe fushinsa, wa afa amman zalama, yafe wanda ya zalunce shi din. To duk lokacin da kai fushi, in aka taru wa aka ce wane ka yi haƙuri, wane ko an cuce ka, to ka yi haƙuri, wallahi sai Allah ya saka ma. Amma in ka ce baka yadda ba, wala a nan Allah zai kunyata ka. Wani mutum suna faɗa, shi fa ɗan ƙanƙani ne ba, kuma abokin faɗan wani garjeji ne ya yi biyunsa. Aka raba su yaki, aka raba su yaki, sai mutane suka ce ku ƙyale shi. Wallahi da ita karkara ya karkara ya sama, wai katon wannan zai yi wa kafa, sai da ya ɗaga kafarsa ta dama zai kai masa, kawai sai Allah ya karkata kafar, babban ɗan yatsansa na kafar wannan sai ya shiga kafar wandansa ta hagun ɗin, sai da ya sama ya zo sai ya liƙu da ƙasa akan kwalta, kuma kansa ya fashe, kuma mutane suke mar ihu, kuma ya tayi cikin kunya, kuma ya tafi gida. Duk abin da aka ce ka yi haƙuri, to ka yi haƙuri. Wallahi in ka haƙura, to Allah zai masa kaya, ko kai aka cuta Allah zai masa kaya. To wannan shine wa ma yulqaha illa dhu haddin azim. Sai Allah ya ce wa in ma yazghannaka min ash-shaytan nazghun.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun, idan wani mai ziga, mai izawa daga shaydan zai iza ka, ya takallaf haza awalan hatta yasira taba'an lahu. Haka shaydan zai na ziga mutum, yana ziga mutum har abin ya zama ɗabi'arsa. To shaydan zai karkatar da mutum akan wannan abun ba'd al-awqat, wani lokacin, an hazihi al-khasla idza arada amrun shaytani, idan abun na shaydan ya zo maka wanda zai ziga ka ka aikata kaza, yi kaza, aikata kaza, to da ka fara riyawa a zuciyarka, sai Allah ya ce fasta izbillah, ka nemi tsari daga Allah, Allah ya tsare ka daga shaidan. Innahu huwa samiul alim, domin Allah shine mai ji, al-alim kuma shine masani, ya san halin da mutumin yake ciki. Kana neman tsari da shaidan, to Allah sai ya tsare ka, sai ya ga tsakaninku da shaidan din, sai ya kawar da kai daga wannan mummunan aikin. Kana rajulun mughdiban fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, ce wani mutum Yayi fushi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yukhasamu, ana faɗa da shi, hatta in tafakat audaju, ai nan jijiyoyinsa nan da suka fito suka kumbura saboda fushi. Wa hammarrat ainahu, idanunsa suka yi jajir, fuskarsa ta yi ja. Ai balarabe in yayi fushi haka yake, za ga jijiyar nan ta fito, nan ta fi fito gaba ɗaya, nan ta yi raɗa raɗa, fuskar ta yi jajir, idan ya yi jajir, to ya yi fushi kenan. Ya sigo ya takallam bisu'in, yana ƙara, yana mummunar magana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana auqada naran fi qalbihi, shaytan ne ya hura wuta a zuciyarsa. Fatara ainihi, ya ce ba kwa ga idanuwansa muhammaratai ne sun yi ja min asari tilkan nar, to wannan alamun wannan wutan ne da shaytan ya hura a zuciyarsa. Fi qalbi rajul wa ana a'lamu shay'an, sai manzo Allah ya ce to ni na san wani abu, law fa'alahu la zahaba anhu ma huwa fihi, da zai aikata da wannan tiririn ya fita daga gare shi. Yace da zai yi alola a lokacin wani mutum ya yi fushi, yana tsaki, yana fuci, yana tashi, to ya je yi alola. Yana yin alola sai kwanta limis. Wa ahsana alwudu'a, kuma alola yayi ta mai kyau. Wa jalasa, sai ya zauna, in kana qa'iman, in a tsaye yake. Wannan ita ce ka'ida. In kun ga mutum yayi fushi, an roƙe shi yaƙi, an roƙe shi yaƙi, ku kai gun alola. In ma ba zai ba, ku masa. Idan kuka masa alola, in yana tsaye ku zaunar da shi. To duk sake wato sanyaya abin kuke, sake huce shi kuke yi. In a zaune yake bai huce ba, ku kwantar da shi. E idda in kana jalisan la zahaba anhu shaytan, to a nan shaytan sai ya tafi bashi. Amma wallahi in kuka bashi ko kadai, kowa yayi fushi ya rabu, kai ku rabu da shi, ya je yi abin da zai. To shaytan ne yake ta zuga, to kai ma ya shiga jikinka ya zuga ka. Kuma an bai shi sai ya kisan kai. In an bai sai ya kisan kai. Sau nawa duk yawanci mutanen da ake kai bara a nan abunan, ko yan kifi ne ko ina ne, da wasa fa kawai yaro ya sai keta ɗan uwansa wuka a ciki, sai yanka masa ciki da wuka. Kuma da aka zo aka kama su, abin sai ya zama wai wasa ne. Shi wannan kama shi ya matsa shi da ƙarfi, shi da ya ji ciwo sai kai duka, shi ko da ya ji dukan wannan kawai da ya ɗauko wuka sai ya kai mar haka, sai yanka ma ciki. To in faɗan gaske ne ya za yi? To zuciya dole sai ana sanyaya ta. Eh, sai ana sanyaya ta. Da kai da kake kusa da hi da hi mai fushin kowa, amma ga hanyar da ake bi a sanyaya ta. A yi alola, in a tsaye ake a zauna, in a zaune ake a kwanta. Idan wannan bai gagara ba, a bashi ruwa mai sanyi ya sha, to shikenan sai ta kwanta. Amma wancan da muka karanta, fasta izbillah, farko ya nemi tsarin Allah, ce a'udhu billahi, shikenan ka gama. Eh, wa min ayatihi.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Na'am.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
Na'am.
واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Ubangiji, ayoyi ne guda huɗu ga su: al-lailu wan nahar, dare da rana, wa shamsu wal qamar, rana da wata. Ai waɗannan sun isa ayoyi mala. Yanzu gashi muna cikin rana garau muna gani. Yanzu idan an jima rana tana yin yamma, tana yin yamma, tana yin yamma, ta je har ta faɗi ƙasa. In an jima kawai sai mu ga dare. In kai haka ma da hannunka ba za ka gani ba, sai dai an agun haske ne. To wannan bai isa aya ba? Waye ya kawo ranar? Waye ya tafiyar da ita wunin aka tafiyar da shi dare ya shigo? Daren kuma an jima shi ma sai a tafiyar da shi, sai ka ga a hankali a hankali can wajen asuba, ketowar alfijir, kana yin sallah asuba za ka ga wani fari fari, sai ga gari yana hantsi, yana haske, yana haske, yana haske, har ka ga dillowar rana. Rana tana fesowa za ka fara jin ɗumi. In an jima tana fitowa gaba ɗayanka sai ka ji gaba ɗaya garin ya ɗau zafi. Tun daga ƙarfe 7, 8 za ka gari gaba ɗaya ya ɗau zafi saboda fitowar rana. To wa'annan ayoyin guda huɗu, waye ya kawo su?
To wannan yana daga cikin alamu, wato min shiddati hamaqatihim, wato wautar kafiran Makka. Ja'alu ayati llahi hiya aliha, waye suka mai da su kuma wayannan su ne abin bauta. Yasjuduna lishamsi, akwai masu sujada ga rana, aw al-qamar ko wata, aw al-layl ko dare, aw nahar ko rana. Wa hazi ayatun lillahi, to wannan duk ayoyi ne na Allah. La tastahiqul ibadata, bas cancanci ai bauta musu. La tasjudu lil arba'i, kar ku yi sujada ga wa'annan abubuwa guda huɗu. Wasjudu lillah, ku yi sujada ga Allah allazi khalaqahunna, wanda ya halicce su. In kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance Allah kuke bautawa shi kadai. Fa in istakbaru.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in istakbaru, idan suka yi girman kai su wa'annan masu bautar gumaka, ana sujuda suka ƙi su bautawa Allah wahdahu shi kadai, fallazina inda rabbika, waɗannan da suke wajen Ubangijinka suke bauta su ne mala'iku, yusabbihuna lahu billayl, su ne suke tasbihin Allah, suna sallah, suna tasbihi, suna taqdisi da dare, wannan har da rana. Wa hum la yasamuna, su ba sa gajiyawa ma, ba irin mutane ba ne. Mu za ka yi sallah, za ka yi sauran ibada, amma sai ka nemi wani abu ka ƙara, sai ka ci abinci ko ka sha ruwa. To su kuma zikirin da sallar, ambatan Allah shine abincinsu. In ba su yi ba ma ba sa jin daɗi. Shi sa Allah ya ce la yas'amuna, ba sa ƙosawa, ba sa ƙosawa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa attatus sama wa haqqa laha an ta'idda, sama ta yi nishi kuma ya cancanta ta yi nishi saboda nauyin mala'ikun da suke kanta. Mala'iku ne wasu a tsaye, wannan ita ce ibadarsu kawai, suna tasbihi a tsaye. Wasu sun yi ruku'u, iya tasbihi suke yi kawai. Wasu sun yi sujada, tasbihi suke yi kawai. Shine manzo Allah ya ce babu wani wuri a sararin samaniya inda zaka sa yatsanka guda huɗu a sama face kan mala'ika ne yayi sujada ko yayi ruku'u ko ya tsaya. Kuma mu nawa muke mu iya tsibirin ƙasar wannan? Ko ka yi bautar Allah ko kar ka yi, Allah yana da masu masa bauta. Shekaran jiya muka karanta masu ɗauke da al'arshi mala'iku 600,000 ne suka ce ba za su iya ba. Kowane mala'ika ɗaya sai da aka halatta masa mala'ika 600,000. 600,000 sau 600,000 su ne suke riƙe da al'arshi kuma suna tasbihi. To kuma mala'ika ɗaya a cikinsu sai aka ce, nan muka faɗa ko aka ce leɓen kunnensa nan zuwa kafaɗarsa tafiyar shekara 500 ce, shekara 700, tafiyar shekara 700. Malam, ko rarrafe kake yi, a ce ma ba a raƙumi ba ne, ba a kan wani abin hawa ba ne, tafiyar shekara 700 ai ba nan ba ce. To shi kuma ya yake shi wannan mala'ikan? Daga kunnensa ne fa zuwa kafaɗarsa kimanin tafiyar shekara 700. To ya girman jikinsa yi kuma yake? To irin wannan su 600,000 ne sau 600,000 suke ɗauke da al'arshi. To Allah ya ce ya cika sararin samaniya, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama har zuwa sama ta bakwai, duk da mala'iku sujada kawai suke, wasu ruku'u kawai suke, wasu a tsaye kawai suke, tasbihi kawai suke. Saboda kai kuma nan ana tirsasa kawai ka yi sallah, ya ce facal facal mutum zai yi wa alolansa ya zo ya sallah azhar ya fice, in an jima da ƙyar zai yi la'asar, la'asar ɗin ma watakila ya gama ta da magariba, wai shi yana ga ya yi wani abu. Kuma duk abin da kai kanka kaiwa. Eh, to su wa'annan mala'ikun la yas'amu, Allah ya ce ba sa, wato ba sa kosawa. To su ne kafiran Maka idan suka yi girman kai ga barin yin sujada ga Allah, ba zalika yadurruhum, wannan su zai cuta, wala yadurru Allah, ba zai cutar da Allah wani abu. Saboda mala'ikun nan su ne mafi girman daraja, suna yin sallah da dare, suna yin sallah da rana, la yaftaruna abadan, ba su taɓa yankewa ba. Gara kai wani lokacin kana yin ɗan ma. Wal insan la yaqdiru ala hadha, to kaga mutum ai ba zai iya ba. Walakin alayka bil gadwati war rawati wa shay'in min ad-duljati, amma sai abin da ake so da kai, Wato da safe ka ambaci Allah, da rana ka ambaci Allah, da wani lokaci cikin dare ka tashi ka ambaci Allah. Wannan shine abin da ake so. Amma sai manzo Allah ya ce wa kallifu min al'amali ma tuqiquna, amma ku ɗauka wa kanku aiki irin wanda zaka iya. Ba a ɗora wa kai abin da ba za ta iya ba. Duk abin da zaka yi, to yi abin da zaka iya. Ranar mun yi bayani a ce an ce Sayyidina Usman raka a ɗaya yake sauke Qur'ani. A kai ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. To an taɓa yin sallah raka'a ɗaya? To kaga in yi raka'a ɗayan yana ƙaruwa ɗaya. To a dare ɗaya fa yake raka'a biyu, sauka biyu, sauka biyu a dare ɗaya, kuma a sallah. Kuma na yi bayani a nan, karatun Alƙur'ani a cikin sallah kana da lada 100. In sallah ta farilla ce ka karanta Ƙur'ani a cikin sallah ta farilla, Allah zai baka lada 100, ba lada ɗaya ba. Idan ka karanta Alƙur'ani a cikin sallah ta nafila da alola da komai, kana da lada 50. In ka karanta Alƙur'ani ba a cikin sallah ba amma da alola, kana da lada 25. In ka karanta Alƙur'ani babu alola, kana da lada 10. To balantana kuma ka sauke shi. Wannan fa magana harafi ɗaya ake na Ƙur'ani. Harafi ɗaya kana da lada 100 ko 50 ko 25 ko 10. To ina kuma idan aka ce Ƙur'anin ma ka sauke gaba ɗaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato duk wanda yi sallah a masallacin harami Ka'aba, Ka'aba ina da lada 100,000. Duk abin da kai kana da lada 100,000. Alhasanatu bi ashri amsalha. Ƙwara lada ƙwara ɗaya, in kace alif lam mim, alif lam mimun, ka karanta na Alƙur'ani a gaban Ka'aba, kana da lada 300,000. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, harafai guda 12, wannan nan ma harafai guda 12, harafai guda 24 ne. Nawa kenan? 100,000 sau 24,000 nawa? 2,400,000. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kana da lada 2,400,000. Kuma yanzu dan Allah mutum ya je irin wannan wurin, wai je yana kwana a hotel, yana shirme, ana sa kaya, ana ado, ana yawo. Kai da Allah ya kai ka wannan wurin da baka sani ba za ka koma ko ba za ka koma ba. Ba na dinga yin tasbihi ina sauke Qur'ani ba, gun ma ya zama gun kwana na, yadda je ban ɗakin dawo. To me za ka yi? Ba da kowa ka je ba, kai kaɗai ne, ko ba gu ne na ma sha abada ma. Amma mutane ya je wani ana kama wani hotel mai kyau na kusa da harami, inda za ka yi abun nan ba hayaniya, inda ba wani abun nan, ka shiga ka yi kwanciyarka, ka yi baccinka, ka sa AC. Kai da ka je ibada, ka je kusa da abun nan. Waye ne Fulani suna cewa dama kana abun nan menene, kana nesa da hima ya kashe ka, balantana ka zo gidansa. Wai abuwan ka san akwai bare-bare da Fulani a nan. Wai Bafulatani ne aka tam ya je da abun nan ɗinsa ko iyalinsa ne suka je can, aka je wai babban da aka je aikin a irin farmutsunan na aikin haji da ke ba tsari, sai ya mutu. To shine wai ɗansa a nan sai yake cewa to da babba ya shi jawa kansa, mutum a nan ma baka je gidansa ba ma ya kashe ka a nan ma, falantana kuma ka je can ka same shi a ɗakinsa. To kai da kaje wurin karɓan ladan kusa da Allah, Allah ne fa ibada wannan ladan, kuma ka tsaya ka yi shiririta, ka shiririta. Wanda ya je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka ce alif lam mim, kana da lada 3,000. Kowane harafi 1,000, kowane harafi 1,000. In ka je Baitul Maqdis haka, harafi harami, harafi ɗaya Kana da lada 100,000. Eh, shine 100,000. Masallacin harami shine 100,000. Masallacin Madina shine 1000. Masallacin Baitul Maqdis 1000. Amma wata ruwaya ta ce Baitul Maqdis 500, masallacin Annabi 1000, masallacin harami shi kuma 100,000. Akwai ruwaya da ta zo 500,000, wannan kuma na manzan Allah 100,000, Baitul Maqdis 100,000. To dan Allah malam, Allah ya taimake ka kaje wannan, ai kai sa'a. Saboda haka mu yi ƙoƙari a yi waɗannan ayyuka na alkhairi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to su waɗannan kafiran, wasjudu lillahi allazi khalaqahunna. Allah ya ce ku yi sujjada ga wanda Allah ya halicce su, su waɗannan da rana da wata, abunan wato wuni da dare, rana da wata, ku daina musu sujjada. To shine sai Allah ya ce waɗannan da fallazina inda rabbika yusabbihuna wato lahu bil layli wan nahar wa hum la yas'amun. To shine inda a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato a ku riƙa kallafawa kanku aiki ma tudiquna, abin da za ku ya inna Allah la yamillu hatta tamullu. Allah baya kosawa sai kun kosa. Allah baya kosawa. Wa min ayatihi.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة.
Na'am.
وإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Na'am.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى. إنه على كل شيء قدير.
To da muka kirgo ita abubuwa guda huɗu, wuni da dare, rana da wata, sai Allah ya sake cewa wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyi, alamu na cewa Allah shi kaɗai ne makaɗaici, shine mai halitta, annaka taral arda khashi'atan, zaka ga ƙasa a bushe ƙayar. Yanzu kamar yanzu rani yayi rani, lana ba tafiya. Da nan in ka leƙa wajen masallacin nan kawai ruwa zaka gani sai ciyawa kore shar, amma yanzu ga yanan rigar ba komai, ta yankwane ta kame kankan, wanda babu wani tsoro a kanta. Saboda haka shine sai Allah ta'ala yake ta fa iza anzalna alaihal ma'a. Yanzu wannan bai zai isa izina ba da an saukar da ruwan sama kuma a kanta. Yanzu nan in ka bi ɓaɓɓarkiyar nan ta nan bayan masallaci, da farkon zuwan mu idan aka yi ruwan sama na farko, in ka bi cikin taɓan wannan za ka ga wata ɓula-ɓula ɓula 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 haka, kaman abun nan kwaɗo yana ciki. To yara masu abun nan idan suka bi suka tona suka tona suka tona, sai ya ga gaiwa, wani kifi wanda ake ce masa gaiwa, sai ga an zaro ta ta ciki. A yadda a ƙarƙashin ƙasa take can inda lema lema take, ruwa yana sake ƙarewa, ita ma tana yin ƙasa, yana ƙarewa tana yin ƙasa. Ikon Allah kuma a haka ana ta tafiya, ana ta tafiya har ruwan sama ya dawo. To shine idan aka yi ruwan farko sai ta ji alama, sai ta ɗan fara motsi. To shine wannan numfashinta ne ike ɓula sama, shine sai ku ga ɓula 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 ɓula. A wata yanzu yara sun ƙare su, an bi duk an zare su. Da nan ka zo gaba ɗaya ka canka duk su ne a wannan wurin. To wannan duk yana daga cikin ayoyin Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki ce zaka ga ƙasa ta yankwane ta bushe. Bai za an zanna alai halma, in muka saukar da ruwan sama, ihtazzat, sai kaga ta motsa, sai ta sake kumbura, warabat in tafaqat wa'alat. To idan ta kumbura din wannan, to kuma tsirrai ne za su fito, ga su tafasa ne, silalo ne, ciyawa ce, kirikiri wace ce, baya ce. To ga sanan duk ciyayi iri-iri. Innal ladzi ahyaha lamuhyil mauta. To wanda iraya ƙasar wannan, da tana mace ta bushe ƙara ba komai, yanzu kuma sai ga kwarran abubuwa sun fito, lamuhyil mauta. To Allah shi zai raya da matattu ma. Ko su kafirai da suke cewa ai ba za a yi tashin alkiyama ba, Allah ba zai raya mutane bayan sun mutu ba, ya ce a da'iman yi masalul ba'as haza. Duk kwatancen da ake mana akan wannan ne. Allah yana ta ba da misali su yadda cewa za a yi tashin kiyama.
Hadhihi al-ardu al-yabisa yanzu alaiha al-matar fa takhruju nabatat. To kamar yadda aka yi haka, in ruwan sama ya sauka, tsirrai suka fito, to haka nan za a yi wani irin ruwan sama mai kauri bayan an mutu fa gaba ɗaya. Za a yi ruwan sama mai kauri bayan kwana 40, sai ga mutane suna fitowa min al-ajdas yansilu. Mutane suna ta fitowa daga kabarurruka, ana ta fitowa. Kuma ana fitowa ɗin, kowa ya san inda zai je. Taron mahashar za a tafi, taro za a tafi, kowa sai kaga ya sa gabansa, ana ta tafiya, ana ta tafiya, kuma babu zancen tambaya. Kawai inda kaga mutane suna yi, kai ma nan za ka yi. Allah ya samu dace. Yanzu da alihal matar fa takhruju nabatat wa ba'da zalika taybas wa tahluku maratan saniya. Innahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, alqadir ala haza. To wanda yake da iko akan wannan, ya zub da ruwa daga sama, ruwan ya zuba ya samu ƙasa, ƙasar ta fitar da tsirrai, qadirun ala ihya'il mauta, ai zai iya tada matattu ma, ko ba haka ba? Innal ladzina yulhiduna.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Na'am.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Na'am.
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Innal ladzina yulhiduna fi ayatina, waɗannan da suke tsaurin kai, suke jayayya, ilhad shine taurin kai da jayayya, fi ayatina, a cikin ayoyin alqur'ani, bitta gazib, suke ƙaryata alqur'ani. Sai Allah ya ce la yakhafawna alaina, to nan fa ba za su koye mana ba. Fa najazihim, Allah ya ce duk inda suka shiga sai mun kamo su, sai an musu sakayya. Eh, Allah zai musu sakayya akan abin da suka aikata. Sai Allah ya ce afa man yulqa fin nari, yanzu wanda aka jefa shi a wuta, aka yi masa sakayya abin da yi, aka ba shi sakamakonsa, aka jefa shi a wuta, to yanzu wannan shine khairun, shine yafi alkhairi, amman ya ati aminan, ko wanda zai zo a amince yawmul qiyamati, ranar tashin alkiyama, shine yafi alkhairi? Eh, wanda zai zo ranar tashin alkiyama aminan min al'azab, Allah ya amintar da shi daga azaba, khairun, wannan shine fa alkhairi, mimman ya ati yawmul qiyamati fil liqafin nar, kamar wanda zai zo ranar tashin kiyama a jefa shi a wuta lokaci guda ma kawai. Ai akwai wanda ba wani, ba za a tsaya ɓata lokaci ba a kansu, ana fitowa wannan ya kama su, wannan kawai sai a jefa a wuta. Wannan aikinsa ya kai aiki, mummunan aiki. I'malu, sai Allah ya ce to ku yi aiki, ma shi itin, duk abin da za ku aikata. To kaga haza tahdidu, tsoratarwa ce Allah yake yi. Ku je kamar mutum ce maka to shikenan, na ce kar kai kaza, kar kai, to je ka, je ka yi. Ai kaga wannan tsoratarwa ce, tahdidi ne. Innahu bima ta'maluna basir, Allah duk abin da kuke aikata basirun, mai gani ne. Innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Na'am.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد.
To innal ladzina kafaru, waɗannan da suka kafirce bi zikiri da alqur'ani, suka ƙi yin imani da shi, lamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu, najazihim, Allah ya ce, wato hine jawabin najazihim, Allah ya ce to za mu saka musu, za mu ba su sakamakon, aljawab mahzub. Eh, ya ce Allah zai saka musu. Wa innahu lakitabun aziz, to shi ku alqur'ani fa littafi ne mabuwayi mai girma, mani'un, ya tare komai. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, mummuna ba zai zo ta gabansa ba, wala min kalbihi, ko ta bayansa. Laysa qablahu kitabu, kafin sa ba a yi wani littafi ba, yukazzibuhu, da zai karyata shi. Wala ya'ti ba'dahu, ba kuma wani littafi da zai zo a bayansa, yukazzibuhu, da zai karyata alqur'ani, babu shi. Tanzilun min hakimin hamid, sauƙaƙƙe ne daga sarki mai hikima, hamidun, godaddan sarki. Huwa Allahul mahmud, shine Allah abun godiya, fi amrihi, a cikin al'amarinsa. Sai Allah ya ce ma yuqalu laka.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
Na'am.
إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Ma yuqalu laka, duk abin da za a faɗa maka min takazibu na ƙaryatawa, illa ma qarqila da rusuli, a ce abin da aka faɗa manzanni ne min qablika, kafin kai. To haza tasliyatu, wannan tasliya ce, lallashi ake wa annabi, ma'ana kai haƙuri, duk abin da za a faɗa maka an gaya manzannin da suka zo kafin kai. Eh, akwai abin ma da aka faɗa musu fiye da naka. Sai Allah ya ce inna rabbaka lazu maghfirati, kaga ubangijin ka ma'abucin gafara ne lil mu'minina, ga mu'minai, wa zu iqabin alim, ma'abucin uquba ne kuma mai radadi uqubar, lil kafirin, amma ga kafirai. Eh, walau ja'alnahu.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي.
Na'am.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan, Allah ya ce da za mu sanya shi wannan alqur'ani, wannan littafi, a sanya shi a'jamiyan, izo da wani harshe ba na larabci ba, shine ajamiyan. Laqalu, to da sai su ce laula fussilat ayatuhu. To a nan ne sura ta samu wannan suna, ga kalmar ta fito, fussilat, isa ake ce mata suratu fussilat. Eh, ya ce laula fussilat ayatuhu, me yasa ba a rarrabe ayoyinsa ba, a yi su dalla dalla, hatta na fahamuha, yanda za mu gane. To lama qalu inna Muhammadan wahidun min Quraish, inda za su ce me yasa shi annabi Muhammadin nan ɗaya ne daga cikin Qurayshawa kawai ba, la yumkin an yakuna rasulan, suna cewa bai kamata ya zama manzo ba. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su labari, ya ce annahu law unzila hazal qur'an ala rajulin ajami, to da za a saukar da qur'anin ma akan wani ba ajami wanda ba balarabe ba, da kuma wani harshe na ajami, laqalu hal la ja'a alqur'anu bi lisanin arabi, to me yasa alqur'ani bai zo mana ba da harshe na larabci fasihin mai fasaha na fahimu wanda za mu gane shi? Walau ja alqur'an al-arabi, to da Allah ko zai zo da alqur'anin na larabcin ala lisanin ajami, a bisa harshen ko ba ajami, laqalu, da haisu ce a ajamiyun wa arabiyyun, a bawa baubawa kuma qur'ani da larabci. In wai da a ce hakan ne ma, shine Allah ya buga misali, inda za a bawa wani wanda ba balarabe ba aka sauko masa qur'anin kuma da larabci, sai su ce a bawa baubawa kuma qur'ani da larabci, larabcin da shi ma koya yayi. To da haka za su ce ajamiyun ya atina, yanzu baubawa ne zai zo mana bi kitabin arabiyyin, littafi na larabci? Halla ata nabiyun arabi, me yasa ba a bawa annabi balarabe ba bi kitabin arabiyyin, da littafi na larabci? To duk dai kurewa ce. Al-yawma ja'ahum kitabun arabiyyun, sai Allah ya ce to yau gashi littafi na larabci ya zo musu a bisa harshen mutumin da yake balarabe ne. Walam yazalu yajhaduna, ko ba su gushe ba har yanzu dai suna jayayya. Qul huwa lil ladina amanu, ko ka karanta?
Eh.
Qul, faɗa musu, huwa lil ladzina amanu hudan, shi alqur'ani ga wanda suka yi imani hudan shiriya ne, wa shifa'an kuma ceto ne, hudan min ad-dalalati wa shifa'an min al-jahl, kuma waraka ne ga jahilci. Wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqar, waɗanda ba su yi imani ba da Allah, to Allah ya sa waƙarin wani nauyi fi azanihim a cikin kunnuwansu, fala yasma'unahu, ba za su ji kiran ba. Wa huwa alaihim aman, ya zama kaman wato makanta a gare su, fala yafhamunahu, ba za su gane ba. Ulaika yanadawna min makanin ba'id, waɗannan su ne za a riƙa kiransu daga guri wanda yake mai nesa. Hum kalmunada min makanin ba'id, kamar wanda za a ga wane na can daga nesa, la yasma'u, ba zai ji ba. Ce a sahara ce mutum yana kamar kilomita 2 ko 3 a ce kana kiransa, ka ba zai ji ba. Wala yafhamu, ba zai gane ba, ma yana da bi abin da ake kiransa akai.
Sai Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Na'am.
وإنهم لفي شك منه مريب.
Walaqad atayna Musa alkitaba. To sai aka dawo kuma za a sake yi wa annabi lallashi. An yi wa kafiran Maka, an musu lilis, an musu magana, an kure su. Sai Allah ya ce to bari dai, bari ka sake ji. Annabi Musa hakika mun bashi littafi a Taura, faktulifa fihi, sai aka yi saɓani a cikinsa, kal Qur'ani, kamar Alqur'ani. Saboda haka dan sun yi wannan sabanin a Qur'ani ba komai ba ne, bit tasdiqi, wajen gaskatawa, takazib, da karyatawa. Ba'dhum amana bit Tawrati, wasu sun yi imani da at-Taura, wa ba'dhum kazaba, wasu suka karyata at-Taura. Wa ba'dhum amana bil Qur'an, haka nan kuma yanzu wasu sun yi imani da Qur'ani, wa ba'dhum kazaba bil Qur'an, wasu kuma sun karyata. Sai Allah ya ce to walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalma da ta yi rigaye daga Ubangijinka ba, bita akiril hisabi, cewa Allah ya jinkirta hisabi, wal jaza'i, da sakamako, lil khalaiqi, ga halittu, ila yawmil qiyamati, sai ran tashin alkiyama, la qudiya bainahum. Allah ya ce da an gama da su fi duniya, tun ana duniya, fi ma yaktalahu fi, cikin abin da suka yi sabanin, tuni da Allah ya gama da su. Wa innahum, to su waɗannan almukazzibina, lafi shakkin, wallahi suna cikin kokonto, minhu, a gare, muribin, mawqi'un fi ribati, abinda zai aukar da su a cikin kokonto. Man amila salihan.
من عمل صالحا فلنفسه. ومن أساء فعليها. وما ربك بظلام للعبيد.
Sai Allah ya ce man amila salihan, duk da aikata aiki na gari, fa li nafsihi, wannan kansa yiwa, amaluhu li nafsihi, li'annahu huwa allazi ya'khudhu jazaa'a amalihi, dan shi zai karɓi sakamakon aikinsa. Wa man asa'a, wanda i mummuna, fa alaiha, sakamakon mummunan aikinsa yana nan, fa darar isa'atihi, cutar munin aikinsa, ala nafsihi, akan sa take. Wa ma rabbuka bi zallami lil abid, Allah ba mai zalunci ba ne ga bayi. Bizi zulmi, ma'ana Allah ba ma'abucin zalunci ba. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala laysa bi zallamin lil abid, laysa bi zalimin asala. Tun asali duk abin da kaga Allah ya to a daidai yake. A tabi sigatul mubalaga, shi isa ma a nan sai aka kawo siga ta mubalaga, zalla. Mu'anahu, abin da ake nufi, annahu laysa bizi zulmin, shi ba ma'abucin zalunci ba ne, aw la yazlimu ahadan, ko baya lazimtar kowa kwata kwata. Li'anna al-khalaiqa kathirun, saboda halittu suna da yawa, tun daga mutane, ga aljannu, ga dabbobi na kan ƙasa, na doron ƙasa, ga dabbobi na cikin ruwa, ga ƙwari, ga tsuntsaye. Yace law kana Allah Tabaraka wa ta'ala zaliman, da a ce Allah mai zalunci ne, lil khalaiqi, ga halittu, la kana zallaman, to da sai zama mai ci gaba da zalunci kenan. Li'anna zallam, dan abin da ake nufi da mai zalunci, man ƙasar zulma, wanda zalunci sai yawa, shine ake ce masa zallam. Wa man zalama kaseeran min al-khalqi la budda an yakuna zallama. Wallahu laysa bizalimin, to Allah ba mai zalunci ba ne ma asalan faufau. Walau kana zaliman la zalama al-khalaiqa, da Allah zai zalunci to da an cuci mutane gaba. Wa kana zallama, sai zama abin da ake kira zallam. To kuma abin ya zama ba haka ba ne. Ilaihi rabbi. To bari mu ga, to mu kara.
إليه يرد علم الساعة.
Na.
وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ilaihi yuradu ilmu sa'a, ilimin tashin alkiyama, mata ta kuna, yaushe za ta kasance, ilimin ta ilaihi, an mai da shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. La ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya sani sai Allah. Haza ilmun yuraddu ila Allah. Wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha, babu wata 'ya'yar itaciya abinda za ta fitar, min akmamiha, daga kwansanta. Aga akwai 'ya'yan itaciyar da suke da kwanso, yanzu misali kamar kwakwa, ko kwakwa irin wannan wanda ake abin da kuma kwakwa ta manja, Za a gansu a cikin wani abu a dunkule, sai an fasa sai a fitar su. Kamar goro, za a gani shi ma haka yake, dunkule ne a cikin wani abu, sai an fasa sai ka ga 'ya'yan a ciki ɗaya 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 ɗaya, kowa a gidansa. To da irin waɗannan abubuwan da irin waɗannan kayan marmari, misali wanda za a fasa ka ga 'ya'yan a ciki tantsar a cikinsa, kamar wannan abu na ɗannan, wani mai abu kamar kuraje-kuraje na basa, in ka fasa bayansa, fasa dabur, fasa dabur, to za ka gan shi cikinsa ya yi jajir. In an fasa sai ka ga abu na ɗin kamar ɓaure, shi ma in ka fasa sai ka ga 'ya'yan a ciki, ka gani? To haka yake. To duk abin da 'ya'yan itace suka fitar min aka ma mai daga kwansansu shine au'iyata, ba wanda ya san wannan sai Allah. Wa ma ta hamilu min unsa, abinda mace take ɗauke da cikinsa, wala tadau, ko abinda za ta haifar, illa bi ilmihi, sai da sanin Allah. Wannan bayanin nan mun ɗan yi kwanakin baya, duk da cewa zamani ya zo, mace ran da ta ɗau ciki ma an sani, tana zuwa asibiti za a ce yau tana da ciki kwanansa ɗaya. In yayi sati za a ce mata yau kwana 7, yau cikin ki satinsa 2 ko 3, ko kina da ciki ɗan sati 6, har zuwa lokacin da za ta haife. Ran da za ta haife ma likita ya gaya mata, ran kaza za ki haifu, ki zo da ƙarfe kaza. Za ta je asibiti ya ce lokacin bai yi ba, saura awa 2. Duk to ba wannan ilimin ake faɗa ba. Ilimin da ake faɗa wanda Allah ne ya bar wa kansa sani, ba wanda ya sani shine shi wannan wanda za a haifa ɗin. Tunda a ciki ai ana nuna musu ko mace ne ko namiji, likita yana ganewa, ko ‘ya'ya biyu ne ko uku ko huɗu ko biyar, duk ana ganewa. To amma abin da likita bai isa ya gano ba, wani mai tunani bai isa ya gano ba, shi wannan yaran shekara nawa zai yi a duniya, wata nawa zai yi a duniya, kwana nawa zai yi a duniya, sau nawa zai sha ruwa, sau nawa zai ci abinci, numfashinsa ƙwaya nawa zai yi. Eh, kowane ɗan adam a rana yakan yi numfashi sau 124,000. Ko yaya kake kana yin wannan numfashin sau 124,000. In ka gaba kai wannan ba, kwananka ne ƙare. To numfashin sau nawa zai shi wannan yaron? Arzikinsa nawa? Zai zama kamar Dangote ko BUA ko wani waɗannan manyan attajiran dai? A'a, zai zama mafi talauci? A'a, tsaka-tsaki yake? Ba wanda ya san wannan. Zai yi aure, zai haihu, arzikinsa na ‘ya'ya, ‘ya'ya nawa zai haifa? Ba wanda zai gaya ma wannan. To wayannan su ne abubuwa. Ko kuma a ce maka za a yi ruwa, masu hasashe a ce ai za a yi ruwa jihar Jigawa da Kano da Katsina da Bauchi, za a yi ruwa na mamako. To amma wannan aka nuna musu, amma ɗigon ruwan wani iri ne, ɗigo nawa ne, lita nawa ne ruwan, sannan arziki nawa ne a cikinsa, gonar wane da wane dawa dawa ruwan wannan zai shafa, suwa ne wanda ruwan zai zame musu matsala ba arziki ba, suwaye wanda ruwan zai zame musu arziki? Ba wanda ya san wannan sai Allah. To shine ana ya ce wala tadau, ko abin da mace za ta haife, illa bi ilmihi, sai da sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutala'un ala jami'il ashiya. To kaga wa'annan a nan sai aka kawo guda uku: wa ma tahmilu min unsa wala tadau illa bi ilmihi. Can an yi maganar ilmu sa'a, tashin alkiyama ko, sannan ‘ya'yan itaciya da abin da yake kunshe a cikin makunshinsa, sannan sai aka yi maganar kuma mace, abin da ta ɗauka a cikinta da kuma abin da za ta haihu. To wa'annan su ne abubuwa. Sai Allah ya ce wa yawma yunadihim aina shuraka'iya. Ka karanta ko?
Eh.
Ranar kuma ka tuna da ranar da Allah zai kira su, aina shuraka'i, ina abokan gabar da abokan tarayyar da kuka ci kuke bauta a gare su, kuka ce su ma alloli ne. Qalu azannaka, ce ya Ubangiji, muna sanar da kai wato waɗannan ma minna min shahidin, ba wanda zai iya ba da shaida a cikin mu. Eh, ai duk wannan babu wani abokin tarayya a gare ka. Eh, yashhadu bi anna laka sharikan, waye zai yi wannan shaidar? Raja'u an dinihim, kaga sun bar addini kenan a ranar, kuma bayan lokaci ya kure musu.
Lokaci ya ƙure, ba zai yi ba. Wa dalla anhum ma kanu yaɗu, abinda suke da'awa suke bautawa a rannan sai ya ɓace musu. Min qablu, tun kafin, fi duniya kenan, anan duniya, min al-asnam. Wa zannu, suka yi zato, suka sakankance, malahum min mahis, cewa babu maguda a gare su. Ba wata maguda, azaba ta sauka a gare su. To shine sai Allah ya ce la yas'amul insanu min du'a'il khair.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
To ma yas'amul insan min du'a'il khair, shi mutum la yas'amu, baya kosawa, min du'a'il khair, da addu'a ta alkhairi. Ko kafirai ne, in an shiga jirgin sun dinga roƙon Allah, Allah ka fitar da mu lafiya, Allah ka. To a lokacin kuma sun koma ga Allah. Ko an hau mota ko an hau jirgin sama, ka san babu dabara in mutum ya hau jirgin sama, ba da wata dabara. Babu. Wata shekara da aka yi abun nan ɗin wannan lokacin, ko lokacin baban gidan ne, aka yi jirgin sama ya kusa yi hatsari da malamai, malaman ƙasar nan gaba ɗaya du'a ciki za a kai su, za a yi addu'a. Ai kai ka ga da jirgin yana mita 1000 ne ya sauko ya dawo mita 500, yana sama ya yi zu aka yi sauko ƙasa, kowa ya rikice. An ce har da mai kashi da fitsari da wani waye, masu jan carbi suna ta yi, wani bakinsa kamar zai haɗe, fat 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 fat, ana ta yi addu'a. To wallahi in mutum ya hau jirgin sama ko jirgin ruwa, ba shi da dabara, ba shi da dabara. Sai ka ga in kana jirgin ruwa sai ka ga kamar ya fi ma jirgin sama hatsari, saboda hita ko ina duhu za ka gani. In ka leƙo ba za ka ga komai ba, teku, duhun teku kawai za ka, ko da rana ne, duhun teku kawai za ka gani. Kuma gani za ka yi can sama ta haɗe da ƙasa, nan ma haka sama ta haɗe da ƙasa. In kana cikin teku haka za ka gani. To shi matsalar shi na teku, kuna ciki, idan Allah ya kawo abun, akwai layin da ba a bi. In jirgin ya kauce ya bi wannan layin, to shikenan ana yin hatsari, ana karo da dutse, akwai dutse a ciki. In direban bai gani ba, aka je aka kauri dutsen wannan, shikenan. Wanda kafin a kai agaji an gama, ga manyan halittu a ciki da menene. Yadda zaka ga duhun dare fa haka zaka gani a ciki, da rana haka zaka ga duhu a ciki. Ga numfashin teku yana bugowa da ranar Allah, ba ma da dare ba. To haka fa jirgin ruwa haka yake. To ko balantana na sama, bara can jirginmu na nan Jigawa ya ɗai ko ɗiba na biyu ne ko na farko ne, an ɗebe su an je wajen Gombe, hadiri ya taso, aka yi tsawa, sai ya samu jirgin. Tsawar ta samu jirgin, sai gilas ɗinsa ya tsage. Kaga dole jirgin sai ya kwana ya dawo. Tun daga can ake waya da shi daga airport na Kano zuwa nan, suna waya na ce ya samu wani wuri ya sauka, babu airport ɗin da zai sauka a kusa. Ya jiyo so yake ya nufi Kano ya sauka. To sun ma suna tsoro tunda ya samu matsala, kar ya sauka a samu matsala, kuma kar ya je wani gari kamar a yi irin na wata shekara da aka yi a Gwammaja, wanda jirgi ya faɗo a cikin anguwa. Ko wata shekara, wani abu ya fi shekara 30, ya faɗo a cikin anguwa. Su ne suka ce masa kawai ya duba wani ruwa ya faɗa. Ka ji da mutane ba mutum 500 da wani abu. Sai aka ce ya duba wani ruwa ya faɗa. Yana tawai ce yana ƙoƙari ne. Ya je wannan ruwan na Minjibir, ba ko wani ruwa, wani dam da aka yi na ruwan cikin Kano, na ruwan mai dauɗan nan, dam ne ƙato, sai suka ce ya faɗa nan. Sai ce a ya san yadda zai dai. Direban ya yi ta ƙoƙari sai da ya je har airport. Ya je airport, Allah ya taimake shi ko ya sauka lafiya. Suka kewaye shi da aka dinga feshe su da ruwa, Allah ya sa ya sauka lafiya. To wannan fa ne hatsarin jirgin sama fa mala. Kuma wata tsiya ta ma'aikatan jirgin sama, jirgin ya tsaya kuma aka hana mutanen fitowa, aka kulle. Ai wani in an buɗe to a garin fitowa za a kashe mutane ne, shine yasa saboda an tsorata mala. Ai wani daga wannan yace shi wallahi ya fasa, wallahi ba zai je ko bai je ba, tai wallahi ya fasa. Allah ne yasa ba zai je ba.
Ina muka tsaya?
La yasamu al-insanu min du'a'il khair.
Eh, to saboda haka shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa wato wazannu aikanu ma lahum min mahisin, cewa babu wata maguda. Al'azab ita ce azaba. La yasamul insanu min du'a'il khair, shi mutum baya kosawa da addu'a ta alkhairi. In yana jirgin ruwa ne, ko yana mota, ko yana jirgin sama, ko kafiri ne, zaka je na ta addu'a. La yazalu yasalu rabbahu al-mala was-sihhata wa ghayraha. Wani ma yanzu ai ga hina muna ta fama, Allah ba ni kuɗi, Allah ka bani kaza, zan yi kaza. Wani ya ce mota, wani ya ce zai je aikin haji, wani ya ce ana bin sa bashi, wani kowa buƙatar sa yake ta faɗa. Shi mutum baya kosawa, shi kuma Allah baya gajiya. Kai ta yi kuma Allah zai baka. In massahu sharru, a ina ya kamata mu tsaya ne? Mu je abin nan din kai, amma kuma bayanan fa da yawa. Ita surar ba za mu karasa ta ba saboda tana da yawa, amma dai nan in mun zo kan aya mu tsaya nan.
Nan muka tsaya ne wani. Ci gaba.
Wa in masahu sharru fa wala in azaqnahu rahmatan. A mu je wala in azaqnahu rahmatan din. Wa in masahu sharru, idan sharri ne ya same shi, alfaqaru shine talauci, wa shiddati da tsanani, to sai ka gan shi fa yaqusun qanu, za ga mutum wato ya yanke tsammani mai rahmatullahi, daga rahmar Ubangiji. Wa haza wa ma ba'dahu fil kafirin. To wannan din duk kafirai ake nufi. In ka gani yana cikin talauci, sai ka gani kamar na Allah ya yanke ƙauna ma, shi ba zai yi wani abu nan ba, zai samu komai ba. To amma wannan duk a cikin kafirai ne. Shi musulmi ya san kansa, ya san menene, ko me ya same, ya san daga Allah ne. Kuma a lokacin wannan manzo Allah yake cewa inda mutum ya san falalar talauci, to da yayi burin ma ya zama a cikin talauci, amma ba maso, ba maso, ba maso. Abin da ya sa ranar tashin alkiyama annabi ne zai fara shiga aljanna da fakirai, talakawa, matalauta ba. Airan nan filin nasu ne, ba su da kayan komai. Wa'annan masu arziki na duniya, ba mun kawo maganar Abdurrahman bin Auf ba nan? Kaga dai sahabin annabi wanda duk dukiyarsa ya dinga ciyar da ita a addinin Allah. Akwai lokacin da Madina aka yi abun nan rashin abinci, ya aika aka kawo kayan abinci raƙumi 700. Laftu ya zo ibaya da kayan abincin gaba ɗaya sadaka, raƙumin ma ya ce ya ba da su sadaka. Amma duk da haka ake cewa da rarrafe zai shiga aljanna. Ka ji fa irin masu kuɗin ma, sahabin annabi ba, kuma yana daga cikin masu tsoron Allah, kuma ashiratul mubashirin bil janna, su ne farko wanda suka fara musulunta. Amma duk da haka shi da rarrafe zai shiga aljanna saboda wannan dukiyar. Shi sa nan manzan Allah shine zai fara shiga, sai talakawa matalauta. To amma ba ka so. Ka ji wani ce, ni kan ba na so. Eh, akwai wahala. Allah ka wadata mu da sa mu dace.
Yawa, alba tana akwai tambaya.
Na'am.
Yawa, mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, dan girman Allah a taimaka mini da addu'a, ina so na yi aure. Saboda wallahi malam ina tsoron fadawa cikin saban Allah.
Na'am.
Allah ya saka malam da gidan aljanna.
Na'am. To ba tambaya bace, addu'a ce ko?
Eh.
To Ubangiji Allah ya wadata shi. Allah ya kawo masa abin da zai samu ya yi aure, ya samu ya biya buƙata, sai har ya gina gida ma. Ya gina gida ya yi aure. Saboda shi aure yakan zama wajibi akan mutum, yakan zama mustahabbi, yakan zama sunna. Wanda aure ya zama sunna a kansa, ya zama wajibi a kansa, shine wanda ba zai iya riƙe kansa ba.
Ba zai riƙe sha'awarsa ba, to ya zama wajibi ya yi aure ta kowane hali. Samu ɗan abin da zai yi aure, ko gidan kara ne ya samu ya zauna da matar, don ya samu ya fita daga cikin wannan sabon Allah. Kuma wanda ya zama sunna a kansa shine wanda zai iya riƙe kansa, amma zai yi auren saboda sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ya yaɗa zuriya, kuma ya samu ya zama cikakken wato Ahlus sunna, ya zama cikakken musulmi. Mustahabbi wanda zai iya biyan buƙatar auren, amma kuma ba zai iya riƙewa iyalin kamar yadda ya kamata ba. To saboda haka shi wannan mustahabi ne. Akwai makaruhi ma, makaruhi wanda ba zai iya yin komai ba, ko ba shi da abin da zai ciyar, ko kuma ba zai iya riƙe ta ba, to wannan makaruhi ne. Shi kuma haramun shine wanda ba zai iya mu'amala ta aure ba, kuma ba shi da abin da zai ciyar da matar, to wannan haramun ne ma ya yi aure. To saboda haka wannan bawan Allah muna masa addu'a, Ubangiji Allah ya hore masa abin da zai yi aure domin ya biya bukatarsa, kuma ya zama na sunna, zama na addinin musulunci. Ubangiji Allah ya buɗa masa, kuma Allah ya bashi abin da zai gina gida ma, Allah ya wadata shi. To akwai wata? To salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu uku da bismillah. Allah ka gafarta mu, ka gafarta wa iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da shehunanmu. Ubangiji Allah ka gafarta mana wannan azumi da muke yi. Ubangiji Allah sa karɓaɓɓe ne, Allah sa karɓaɓɓe ne. Allah ka sanya mu a cikin bayin da ake ƴantawa a cikin wannan wata. Wannan zafi da ake kuma, Ubangiji Allah ka saya ya mana, Allah ka sanya ya mana wannan ƙasa ta mu. Ayatul kursiyu, laqad ja'akum da ilafi.